Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka. Wani rahoton da muke samuwa daga Nijar Hausa 24 ya nuna cewa an hango wasu daga cikin masu zanga-zangan goyon bayan sojojin juyin mulki ɗauke da kwalaye suna kira ga sojoji su kama tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isufu, kamar yadda kuke gani. A nan kuma za ku ji fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Dr. Ahmed Abubakar Mahmud Gumi ya tofa albarkacin bakinsa dangane da ziyarar malamai da sarakuna da wakilan ECOWAS suka kai Nijar. Ya ce fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata su je neman sulhu ba jamhuriyar Nijar ba. Dr. Gumi ya bayyana hakan ne a wani ɗan takaitaccen bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook ya yau Litinin 20 ga watan Agusta da muke ciki. Sheikh Ahmed Gumi ya ce ba Nijar ya kamata Janar Abdulsalami Abubakar da Sarkin Musulmi su je ba, fadar shugaba Tinubu ya kamata su je domin su faɗa masa abin da ya kamata ya yi. Ya ce katse wutar lantarki da Najeriya ke baiwa Nijar da aka yi daidai yake da fara yaki da ƙasar da ake ƙoƙarin ganin an yi sulhu da ita. Ya kara da cewa bai kamata manyan Najeriya su bari Turawan Yamma su zuga su wajen shiga sha'anin siyasar wata ƙasa ba. Sheikh Dr. Ahmed Gumi ya kuma ce malaman da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura Nijar sulhu su faɗa masa cewa ya maidawa jamhuriyar Nijar wutar lantarki da aka katse, sannan kuma a buɗe iyakokin ƙasashen biyu. Shugaban mulkin sojin Nijar Abdulrahman Tchiani shi ma ya yi kira ga gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙarin mayar da ƙasar wutar lantarki da ta katse. Ya ce takunkumin wutar lantarki na wahalar da 'yan Nijar da dama, musamman majinyata da ke kwance a asibitocin ƙasar a halin da ake ciki. Ga bayanin malamin kamar haka.
Su kuma malamai, kamar ku duba yanzu na Nijar. Nijar an yi doka kowace ƙasa ta yi abin da take so. Kada a shiga sha'aninsu na siyasarsu. Amma me? Ƙasashen yamma na Afirka sun yi yarjejeniya mu haɗu mu buɗe kasuwanmu a shigo da kayan amfani kowa ya samu. An yi wani yarjejeniya shine ECOWAS. Nijar ba mu sa abin da ya sa suka yi juyin mulkin su ba, ba mu sani ba, ba ruwanmu, aikinsu ne. To amma Turawan yamma suna so su zuga muna shugabanninmu su auka ma Nijar yaƙi. Aka tura sarkin musulmi da Abdulsalam ko? To nan ne babban kuskure, kuma shugabanninmu kasu da amfani da su a siyasa. Kun shigo jirgin gwamnati da sunan ECOWAS da kuma ta ce a yi yaƙi, ba kawai yaƙi ba, ta fara yaƙin domin ta datse wuta. Ta datse wuta. Ai ba Nijar za ku je ba, Aso Rock za ku je, Abdulsalam ku je Aso Rock. Manya-manyan Aso Rock za ku je ku ce kai ba haka ake mulki ba. Ba haka ake mulki ba. Sha'anin siyasar Nijar ka bar su, ba ruwanmu da ita, al'amarinmu ya ishe mu. In kura na maganin zawo ta yi wa kanta, ba ruwanmu da su. Ku ba shi shawarar yadda ake mulki ba a in har manyan mu su ma in gwamnati ta zo su ma suna yan abi menene yarima sha kiɗi, ai mun shiga uku. They should be bold enough su gaya mishi no. Cikin shugabannin da yake iya yin wannan kawai sai Obasanjo za a iya ba shi wannan, amma shi kuma wannan kawai musamman sai shuru ba. A musamman sai shuru ba ko abun nasu ya motsa ne. Ku gaya mishi ba haka ake yi ba. Sannan kuma shekara 8 ɗin nan mun kulle bodojinmu, abinda aka ce a buɗe, mun yanka doka mun kulle bodoji na economy ɗin, ba exchange of goods. Mu ne muka yi laifin, ba su ce muna komai ba, sun sa muna ido. Abinda muka yi ittifaki yarjejeniya mun karya, abinda ba ittifaki ba kuma mun ce za mu katsalandan mu sa bakin mu a ciki, sannan amfani da manya-manyan mu har a wulaƙanta su irin wannan wulakanci. Sannan bayan yin haka kuma sai a ce sarkin Kano shi kuma ya tafi ya je ya nuna ya iya shiga. Ai wannan ba burgewa ba ne, tunda har sun hana shugabanka wanda ke gabanka sarkin musulmi, to bai kamata ka nuna ni na iya ba kuma. Ba burgewa ba ne. Ba ku sauna ba soja ba.
Wai in an aika commission ku je ku wani abu, sai ka dawo kai kaɗai, sai kana so ka nuna ai kai jarumi ne, ka gudu kai ba a same ka ba. Za ce kai mutumin banza ne, ina yan uwanka? Ka gudu ka zo kai kaɗai ba jarunta ba ne. Jarunta shine ka dawo tare da yan uwanka ko da gawansu ne. Kun fahimta? Sannan a tura malamai, wai suna wai shi malami yana tsammani wai yana dan goga ko ya sa wando ɗaya da shugaban ƙasa ko yana dan goga ko ya je fada, sai tsammani wata daraja ce. Wallahi da in ana ganin malamai a fada, girman su da darajar su me yake yi? Ƙasa yake yi. Malamai an gasu a fada, darajar su ƙasa take yi. Shi shugaban shi turare ne a wurin shi, a wurin malamin kuma kashin kaji aka shafa mai. In ka ga malami a fada, ya cuci kanshi, amma ya girmama shi wancan sarkin, shi ya ji daɗi. Malamai, ku gaya ma shugaban ƙasa, la, wannan ba aikinmu ba ne, wannan ba yaƙinmu ba ne, ba mu da wani matsala da Nijar, ba mu da matsala da su, kai ne muke da matsala da kai da ka yanke musu wutan lantarkin da aka yi yarjejeniya a bashi. Ka dawo da shi nan take, ka dawo da wuta nan take, ka buɗe boda, ka buɗe boda. Shi ne malaman za su gaya mishi, ba su je karnukan farautan hukuma. Sannan wannan hukumar nan kuma a gidansu kuma ga talauci, ga wahala, ga komai fa, ba sa yin maganan wannan, ba sa yi. Ga insecurity ko ina, ga talauci, irin talaucin nan da yake halaka mutane. Kun ji wani ya magana kan shi? Talaucin da ke halaka mutane, mene ya kamata a yi? Subsidy ne ya kamata a dawo da shi. Da kamar yadda aka fito aka ce kada a yaƙi Nijar, an fito an ce subsidy ya dawo, da bai dawo ba? To ba sani ba, bai sani ba, san ilimin su suna amani taimako yake yi. An ce musu subsidy wani kaɗan ke amfani da shi, sai gashi ko jahilin da ke abin da ya san cewa subsidy ne yana da amfani, ko ba haka ba? Wato to ashe gwamnati na ƙarya, shugaba yana ƙarya kawai wai. Sannan kuma an ci an rarraba na miliyan nawa aka raba? Eh, 5 billion, 5 billion. Ba zan ba ku misali ne. Kun ga dai in an yi ruwan sama, ruwan sama ne ake yi, ruwan sama ya game gari gaba ɗaya, duk mai shuka ya shuka shi. Sai gwamnati ta ce, a'a, ku bari kar ku yi shuka in ruwan sama ya zo, don Allah kan wanda ya fita ya shuka, ku bari za mu muku rijiyar burtsatse lokacin rani, ku yi me? Ku yi noma, ku yi noman rani. Ana haɗa noman damina da noman rani? To ai shi subsidy damina ne. Har dabba sai ta san ana subsidy, dabba sai ta san ana subsidy. Amma palliative fa, sai wane da wane wanda ya san gwamnati zai samu, shine noman rani. Sannan kuma a ba Kano, Kano mutum miliyan na ne a Kano, mutum miliyan 10, an ba su 5 biliyan. Sannan ga wata jiha ko rabin miliyan ba su, ko half da kyar ma su kai miliyan ko miliyan 2, an ba su shi ma irin shi. Sannan kuma mutanen mu sun wallahi gwamnati na da kirki, cuta kai.
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.